Yanzu yanzu nan muka samu wannan labari, muka ga ya kamata mu kawo muku kusan irin abubuwan da suke faruwa yanzu yanzu. Burkina Faso, an kori jami'an 'yan sanda guda biyu daga aiki kwata-kwata. Kafin mu so mu kawo muku labarin, za mu so ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon ya je inda ba a so ya je, saboda labari ne wanda ya kamata mutane su sani. Lallai majalisar ministocin wato Burkina Faso ta sanar da korar jami'an rundunar 'yan sanda guda biyu daga ciki, wato bisa zargin karkatar da wato kuɗaɗen gwamnati da suka haura wato sefa miliyan 45. Rahotanni sun bayyana cewa an yanke hukuncin ne a taron majalisar ministoci da aka gudanar a ranar 18 ga watan Yuni nan, wato yau kenan, bayan bincike da aka gudanar kan lamarin. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa matakin na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnati na yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana a cikin wato ma'aikatan gwamnati. Ana sa ran hukumomi za su ci gaba da gudanar da bincike domin gano cikakken yadda aka yi amfani da kuɗaɗen da ake zargi an karkatar da su. Lallai wannan labari labari ne wanda ya kamata mutane su hankalta da shi, saboda Burkina Faso yanzu sabuwa ce, ba irin Burkina Faso da ba ce inda ake yin almundahana da sauransu. Yanzu sojoji ne suke kai, musamman ma wannan lokaci na wato Ibrahim Traore, inda baya yin wata-wata da yin almundahana ko kuma yin ko cuta ko kuma dai wani abu. Ibrahim Traore ya zama ɗaya daga cikin sojojin da suka shigo suka kawo canji a lamarin wato shugabancin ƙasar Burkina Faso, inda ya kafa suna sosai, inda kuma jama'a suke ƙaunarsa da kuma irin ayyukan da yake yi ba dare ba rana domin ya ga ya gudanar da wato adalci a tsakanin jama'a. To lallai waɗannan 'yan sanda ga su nan yanzu suna hannun jami'an tsaro, inda aka ci gaba da tuhumar su irin ya suka yi da kuɗin dai da dai sauransu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda za ta kasance, so ku ci gaba da kasancewa da mu yadda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su, don da a baka labari gwara kai ka bayar. Shi yasa muke kawo muku su domin ku sani. So ku mana like, ku mana sharing ɗin wannan bidiyon ya tafi duk ma inda ba a so ya je, ya je a gani, saboda su ji haushin irin abubuwan da ya kamata, saboda Turawan yamman nan su ne dai suke ta haddasa irin waɗannan abubuwan ba dare ba rana. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.